Taka leda.
Kara gwaninka.
Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Taka Leda. Sunana dai Abubakar Ahmad. A cikin wannan shiri na Taka Leda, satin da ya wuce kun ga mun yi muku kamu, babban kamu, mun kawo muku Sani Kaita. To fa a fatan wancan shiri na Taka Leda ya ba ku sha'awa kuma kun ji daɗin abin da ku kalla. To a yau ma mun ƙara zakulo muku wani gwarzo da sauransu. Kun san gwarzaye fa ba dole sai wanda ya fita ƙasan waje ya yi fice ya yi abubuwan da ya kamata ba kafin ya zama gwarzo. Mu ma a nan Najeriya muna da gwarzaye wanda suka taka nasu rawan a ƙwallon ƙafa. A yau ina tare da wanda aka fi sani da Bashir Yusuf. Shi wannan Bashir Yusuf ya taka leda a nan Kano da kuma wasu sassa na Najeriya. Za mu ji a gwagwarmayan da ya sha a rayuwa da kuma a nasarorin da ya samu. Banda haka kuma idan muna da lokaci za mu ɗan taɓa abubuwan da suka faru a Olympic, rawan da Najeriya ta taka da kuma abubuwan da ya faru a wannan ƙasa ta Brazil. Za mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu shiga cikin shirin gadan-gadan.
Taka leda.
Kara gwaninka.
To masu kallo, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. A yanzu za mu ji daga bakon da muke da shi a cikin wannan zaure na Taka Leda. Bashir Yusuf, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. To a Malam Bashir, masu kallo za su so su san a wane ne Bashir Yusuf?
Barkanku dai mutanen gida.
Masha Allah.
Sunana Bashir Yusuf, wanda lokacin da nake bal mutane suna ce mun Bash.
Bash.
Kuma har yanzu akwai wanda suke ce mun Oga Bash.
Gaskiya ne.
Duk da na bar bal ɗin, sai dai kawai mu ringa ɗan yi sati da Lahadi.
Gaskiya ne.
Wannan shine Bashir Yusuf. Bashir Yusuf kuma yaro ne wanda ya tashi a Kaduna.
Kaduna, gaskiya ne.
A garin Kaduna na yi primary school na normal primary school da muka sani na makarantar kwano a LEA Constitution Road Kaduna. A nan na yi primary ɗina. Na gama na je secondary school a Government College Kaduna, wanda a nan the same makaranta Daniel Amokachi ya yi da su Garba Lawal.
Gaskiya ne.
Da wasu player dai da sauransu dai haka wanda su ma na Najeriya sun yi wannan makarantar.
Na Najeriya. Gaskiya ne.
To daga nan dai na ci gaba dai ina harkan bal ɗina. Ina kuma yin makaranta kuma mu je Islamiyya dai haka.
Gaskiya ne. To Bashir, me ya baka sha'awa wajen shiganka ƙwallon ƙafa?
Abin da ya ban sha'awa a harkan bal, duk da
Ko dan ka yi makaranta tare da su Rashidi Yekini su?
duk ba wannan ba ne.
Okay.
Ni duk lokacin ina yaro dai haka ina kallon bal a lokacin, that was 80s kenan a lokacin. An na zo lokacin ina yaro na ina bal a time ɗin ana ce mun Maradona saboda 86 a lokacin Maradona ya yi suna, ya tashi a football.
Ya yi tashe, gaskiya ne.
Da za World Cup Mexico 86.
Gaskiya ne.
To a wannan time ɗin nikan sha'awan bal sosai. A wanda ma dama ya sa min sha'awan bal ɗin shine Diego Maradona, yadda yake yin bal ɗinsa a lokacin.
Ka ce shi kake kallo kake ɗan yin abubuwan.
Ni shi nake kallo, ni kuma ni ba lefta ba ne, shi kuma shi bahago ne, shi lefta ne, ni kuma ba bahago ba ne a time.
Lefta ne, eh. Eh.
To ganin yadda yake bal ɗin a 86, yadda ya ɗau yanka tun daga tsakiya ya je ci wannan bal ɗin.
Ya je har ya ci ƙwallo, gaskiya ne.
To wannan abun ya burge ni a wannan lokacin nake gani, ah, in dai mutum ɗaya zai yi wannan irin abun, to me zai hana mu ma a nan ai za mu iya. To tun muna ɗan irin ƴar tale a layi layi dai haka, to haka dai na zo na shiga bal ɗin kuma a makaranta mu je mu yi bal, mu dawo gida mu yi a layi dai a haka. To ni ba wai sha'awan kuɗi ko wani abu ne ya facilitating ɗina a lokacin. Ni kawai sha'awan dai ka ga mutum da yana wani abu, to ni shine abin da na ji dai ya sa na shiga bal a wannan time ɗin.
Gaskiya ne. To a cikin ƙungiyoyin Najeriya na gida da sauransu, wani ƙungiya ka fara takewa leda?
Na taka leda gurare da yawa.
Wayanda dai za su sani sosai dai a arewa nan shine za su san lokacin da na buga Court of Appeal a Abuja.
Gaskiya ne.
Lokacin muna buga Division 1 a lokacin. Da farko farkon da aka introducing Premier League kenan.
Gaskiya ne.
To sai ka daga Division 1 ɗin ka ci, sannan za ku yi crossing to wannan.
Za ka je Premier League.
Wanda a lokacin mun yi wasa da dama da irin su Mighty Jet, Plateau United, Adamawa United da waye, SEC of Abuja, NEPA da sauransu. Mu club wajen huɗu ne muke a Abuja a lokacin. Akwai Court of Appeal, akwai SEC, akwai NEPA Abuja a wannan time ɗin. So,
To, bayan ka bar Court of Appeal, shin wani team ne suka ganka suka ji sha'awan cewa ka zo ka take musu leda, ko kai ne ka ga daman barin Court of Appeal zuwa wani ƙungiya haka?
na. A lokacin, saboda ni na yi tafiye-tafiye da yawa irin a cikin nan Najeriya.
Eh.
Akwai inda ni na je gurare kamar irin su Benin Republic da Togo da haka, duk da harkan bal ne ya kai ni. Na je neman team a lokacin. Ka san ita Najeriya akwai player da yawa.
Gaskiya ne.
It's more or less kamar Brazil da haka.
Sosai.
Za a ga akwai 'yan ƙwallo da yawa a Najeriya nan.
Akwai 'yan ƙwallo a Najeriya.
To wanda wani sa'in ma sai ka sa kanka. To ni kuma a gidan da na tashi dama ba a son mu yi bal.
Sosai sosai.
Saboda an fi so in yi karatu a gidana, saboda muna tare da mom ɗinmu a lokacin, ta fi so dai ta gan mu dai kawai an yi karatu, aka je boko, ka je islamiyya.
Gaskiya ne.
To amma daga nan dai, before ma in yi Court of Appeal, ka ga na yi wasu club a can Ofa United a nan Kwara, wanda wayannan ma suna buga amateur. Na yi Osogbo United a nan Osun kenan. Wannan. To bayan wayannan time ɗin, wayannan lokacin da nike nan side ɗin, ina zuwa makaranta a nan Federal Polytechnic Ofa a wannan year ɗin. That was early 2000, 2001. Ina zuwa nan Federal Polytechnic Ofa, a nan na yi ND ɗina. To a wannan time ɗin akwai wani malami na wani primary, wani secondary school na ana cewa makarantar Okin High School a Ofa, Kwara State.
Gaskiya ne.
To shi akwai brother-sa. To shi ne coach ɗin Niger Tornadoes a wannan lokacin. To mun taɓa haɗuwa da shi haka, mun yi magana a lokacin. Ai yake bani invitation zo Tornadoes a time ɗin. To amma ka san kana yaro a time ɗin, kana gani kamar baka da backup. Za ka dinga
Eh, baka da wani wanda ya goya ma baya da sauran.
wanda ya goya ma baya. Gani za ka dinga gani in ka je wannan club ɗin ya za a yi, za a ma karɓe ka, za a yi signing ɗinka, saboda ba ka so ka je ka ji kunya.
Gaskiya ne. Ka ji kunya, gaskiya ne.
Ka gane? To shi yasa a lokacin ni ban je ba, har na zo na dawo Kaduna dai na ci gaba grassroots football ɗina a Kaduna. Sannan na je Court of Appeal. To bayan na Court of Appeal ɗin ne sai ya kare ni ya sake nema na in zo nan Tornadoes ɗin.
Niger Tornadoes.
To a time ɗin, to a Court of Appeal na yi developing injury ɗina ya tashi a lokacin. Na samu wannan injury. To a time ɗin doctor ya bani lokacin da zan tsaya in bar bal gaba ɗaya, wanda ya kai kusan tsawon shekara da complete season in tsaya a lokacin, saboda in ɗan huta sosai in dai ina son ci gaba da rayuwa na normal yadda nake.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To yanzu da ka yi maganan injury, bari mu ɗan bar masu kallo da wannan. Idan muka je muka ɗan dawo daga hutun rabin lokaci, sai ka ci gaba da ɗora mana akan wa ya ji ma ciwo, me yasa ma ka yi tunanin cewa ko kuma shi likitan ka ya ce ka bar ball saboda wannan injury. To masu kallo, za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. A yanzu kana gaya mana cewa ka ji injury da sauransu. Shin injury da ka ji a ƙafa ne ko kuma a hannu ne ko a ina ne?
A injury na a baya ne a lokacin, back injury ne.
A baya ne, ok, back injury kenan. Gaskiya ne.
Saboda a time ɗin muna wasa ne da Gombe United. Sun zo mana gida a Abuja. Muna gida a lokacin. A lokacin kuma an tafi wasa, saura wasa, ina ji saura wasa takwas a gama league a wannan lokacin. Suka zo mana, muna cikin wasan, wasa kuma ta yi kyau. Muna ciki ana 0-0. Mun je kusan, za kusan gama first half ɗin wasan. Kawai ina cikin yi dai kawai ni kaɗai, ba wanda ya taɓa ni. Kawai wani ball na ɗauka na buga shi, saboda ni ina taka leda, gani nike dai kawai ni duk inda nike zan iya ci gola daga gowa.
Za ka iya cin.
Kawai ina ɗaukan shot ɗin kawai sai na ji kawai abin da ya ansa a bayana. Kawai na tsaya na zauna, Na ɗan je waje aka ɗan duba ni, na dawo. Da na dawo na gan gaskiya ba zan iya ci gaba da wasan nan ba, na fita. So tun da na fita na zauna, ina zaune a inda na zauna, na ji abin dai gashi nan dai.
Gaskiya ne.
To daga nan likitan ya duba ni, da ƙyar dai na tashi nake takawa a ranan aka kai ni a wannan camp ɗin muka koma. To tun daga time ɗin na zo na yi x-ray da sauransu dai haka a lokacin. Ba zan manta ba, coach ɗina Anete Uko, former player ne na Plateau United a lokacin, wanda ya yi highest goal scorer a lokacin FA Cup, Coca-Cola FA Cup a lokacin da ake yi a Nigeria.
Gaskiya ne. To a wannan injury dai akalla za mu ce shi ya hana ka ci gaba da ƙwallo har yanzu.
Gaskiya shi ne abin na lamba ɗaya da ya hana ni ci gaba a wannan time ɗin.
Gaskiya ne. To idan zan ma tambaya, a duk yawon da kai na a take leda a gurare da yawa a cikin Najeriya, ko so ɗaya wannan ƙungiya ta Najeriya, wato under 17 da su under 19, 20, babu wanda ya taɓa baka goron gayyata?
Akwai, saboda farko Eagles da under 17 kenan. A time ɗin an yi camping ɗinsu a Kaduna. To mu kuma muna buga Shell, saboda yawanci a wannan lokacin daga Shell za ka ga ake yawan graduating yawancin player a lokacin da aka introducing Shell 1998 aka yi.
Sosai.
To mu ne second batch a wannan lokacin. To a time ɗin sun gayyace ni, muna da yawa haka. To amma Allah bai abin da ya kaddara ne. Saboda a time ɗin ana cikin prepare shirye-shiryen tafiyan wannan za mu je camp ɗin, muna cikin bugawa, mun riga mun yi winning preliminary state ɗinmu a Kaduna, mun yi representing Kaduna State a wannan time ɗin. Wanda muke mate a lokacin su Ima Sarki, su Isaac Promise, wanda sun buga wa Nigeria a wannan time ɗin.
Sosai.
To duk tare muke a wannan lokacin muna ball. Akwai su wani Awal Baba da sauransu dai haka, tare muke. To da muka je za mu buga last kafin mu zo mu yi representing Kaduna State a Shell a wannan time ɗin, sai muka je Kaduna a wannan Saminaka, a nan muka je muka yi semi final ɗin wasan a nan Government Science School a Saminaka. Mun gama wasan nan, garin dawowa muka samu hatsari a hanya, a nan hanyar Saminaka.
Masha.
To wannan lokacin shine ya sa yawancinmu mun ji ciwo a wannan time ɗin. Akwai su player, akwai Ima Sarkin, akwai wansa ma a lokacin wanda Allah ya mar rasuwa a time ɗin, shi ma Victor Sarki. Akwai wani abokina shine goalkeeper Abdulaziz Yusuf, shi ma a lokacin ya rasu. Su biyun suka rasa wannan hatsarin a time ɗin. To wannan shine ya daɗa jawo wannan invitation ɗin bai yiwu ba a lokacin.
Bai yiwu ba. Gaskiya ne.
Saboda a time ɗin an riga an calling ɗin a time wajen mu shida a cikin wannan team ɗin. Za mu je nan Grey International, nan suka yi camping a Kaduna a lokacin, za mu je da su baya mun gama wannan. To shine mu ba mu samu zuwa ba, da wanda ba su da rauni a wannan time ɗin, su Ima Sarki, su Anthony a lokacin, su Isaac Promise, to su sai suka yi representing a wannan time ɗin.
Sai suka yi representing. Gaskiya ne. To bayan ka bar ƙwallon ƙafa, shin ka ci gaba da horar da masu ƙwallon ƙafa ne ko kuma ka canja sana'a ne baki ɗaya?
A farko da na bar ball a time ɗin, na bar taka leda, sai na nemi abun yi. Saboda ka san ita nan Najeriya, nan ƙasar namu ba kaman kowane ƙasa ba da kika sani.
Gaskiya ne.
Saboda mu nan ƙasar namu sai ka bi abu da kanka.
Gaskiya ne. Ba wanda zai tashi ya ma.
Ba wanda zai tashi ya yi ma.
Sosai, sosai.
Saboda wannan injury da na samu a wannan lokacin, da a ce irin ƙasar waje ne, su za su ɗauki nauyin wannan kula da ni da sauransu, kuɗin asibiti.
Sosai. A ga cewa komai naka ya dawo daidai tunda kana take leda.
Komai ya dawo. Amma a time ɗin na gaya ma, a Court of Appeal ma kuɗin albashinmu ma ba a biya a wannan lokacin.
Masha Allah.
Sai da ba zan manta ba, sai da muka yi wani kamar irin yajin aiki, irin ba za mu yi training ba, wannan wasan ma ba za mu buga ba. Sannan aka dawo, sai akwai kuɗin a wata 6 a lokacin, sai suka biya wata 2. To a time ɗin mu da akwai wanda mu muna cikin team ɗin muna da irin za mu iya mu je mu samu su management ɗin mu gaya musu.
A musu magana, eh.
To amma akwai wasu da yawa wanda suna tsoro, saboda in ka je ma sai a ce ma, sai a nemo, sai a ce ka bar club ɗin ko ka bar team ɗin, irin za a kawo wani. To suna wannan tsoron, ka gani, ba su da Ba za su iya su zo su tunkari management ɗin a yi musu magana.
Saboda suna tunanin ai akwai players da yawa a Najeriya, za Za a kore su, gaskiya ne.
Akwai players da yawa, in sun yi haka ai za a kore su. To amma kuma mu kuma yunwa a lokacin ya sa an ce gaskiya mu ba za mu iya ba. Mu wasu dai muka je muka samu management, mu sai an biya mu kafin mu yi wannan wasan. Aka zo aka ɗan nema kuɗin wata 2 aka biya mu. To ina club da yake ƙoƙarin ma ya biya albashi wata 6, yaushe zai san zai ma kula da wani player da yake da injury, bai da lafiya?
Wanda ba shi da lafiya. To masu lafiyan ma ana nema a sallame su.
To da masu lafiya ka gane. To time da muka bar ɗin, ɗan abin da ka ɗan tara yana nan, gashi kana nema kai ma ka samu one or two thing kana dinga yi. Shine yasa sai na zo na shiga printing a lokacin. Ina harkan printing saboda dama ina da ɗan idea ɗin a lokacin, dan computer science na karanta a makaranta.
A makaranta, gaskiya ne.
To daga nan dai nake ɗan yin printing ɗin, amma bayan na dawo printing ɗin a nan Kano dai, sai na dawo yanzu muna da yaran da muke coaching ma a nan Kano.
Gaskiya ne. To masha Allah. To a yanzu wannan tarihi na rayuwanka gaskiya na san ya taɓa masu kallo da yawa, domin nima kaina ya taɓa ni. Idan zan iya alaƙanta shi da abubuwan da suke faruwa a Najeriya yanzu, idan za mu ɗauki wannan a Olympic ɗin da ake bugawa a ƙasar Brazil. 'Yan Najeriya sun samu ƙalubale da yawa tun daga tafiyansu daga nan Najeriya zuwa can ƙasar Amurka domin su yi camping kafin su garzaya Brazil. Abubuwa da yawa sun faru kamar yadda ka faɗa mana na cewa albashi ma ba a biya ku ba da sauransu. Su ma wa'annan abubuwan ya faru da 'yan Najeriya da suke a ƙasar Amurka. Shin me kake tunanin su hukumar Najeriya ya kamata su yi domin shawo kan wannan abubuwan da sauransu? Matsalan cewa ga muna da 'yan ƙwallo 'yan hazaƙa, masu hazaƙa, amma kuma ba a ba su abin da ya kamata.
Na ɗaya dai ni abin da nake gani game da wannan ƙalubalen. Ka gan a history na Olympic, wannan shine the worst Olympic da Najeriya ta taɓa zuwa.
Sosai sosai.
Ka gani? Kuma ba wai anything, ba komai ba ne ya sa haka. Ni gani na sai an ɗauki wannan ɓangaren harkan bal gaba ɗaya ko ɓangaren harkan sport gaba ɗaya daga gurin gwamnati.
Daga gurin gwamnati.
Ba wai dole sai gwamnati ta sa hannu, saboda ita ne za ta fito da kuɗi tunda abin suna representing ƙasar nasu ne.
Gaskiya ne.
To kaga su za su fito da wannan kuɗin wanda za su ɗau nauyin wannan abubuwan da mutanen da za su je.
Mutane, eh, sosai.
In ka lura yanzu wannan Olympic da aka je, akwai sanda aka ce players sun ce ba za su yi wasa ba kafin saboda ba a biya su ba.
Saboda ba a biya su.
Ina ji wasan mu da Denmark ne. Ka gani? To kuma shi Mikel da kansa, shi captain ɗin, wai sai da ya biya kuɗin hotel ɗin.
Ai wasan nan ma ya so ina ga sun gama zama a hotel. Kana ji? Sai aka kawo a wasu officials guda uku wanda babu su a cikin wannan tsarin.
A cikin
Aka ce su ma za su zauna a hotel ɗin.
A hotel.
To bayan sun zauna kuma ba a biya kuɗin wayannan mutane ukun ba.
Wayannan ba.
Shine har ya kai ga Mikel ya cire kuɗi a cikin aljihun shi ya biya.
Mikel ya biya. Ya biya.
Amma rahoton da ya zo mana cewa su hukumar Najeriya daga wajen shi Minister of Sport kenan sun samu sun biya shi wannan kuɗin.
Wannan
Amma abin da ake faɗa shine me bai kamata a ce ya kai ga haka ba. Saboda a yanzu duk wani abin da ya samu 'yan Najeriya dole za mu alaƙanta shi da matsalolin da suka samu a can ƙasar Brazil. Ko ba haka ba ne?
Haka ne. Ka gani su sauran ƙasashen a shirye suke.
Da su cire ko nawa ne ma da sauransu.
Amma ko nawa ne ma su yi, aha.
To bari mu ɗan je hutun a rabin lokaci, idan mun dawo sai mu ɗan ɗora daga abin da ka fara, kaɗan riƙe shi kaɗan. A to masu kallo, a kun ji yadda muke tattaunawa akan matsalolin da 'yan Najeriya suka samu. Ba wai ba su yi ƙoƙari ba ne, su a cikinsu sun yi ƙoƙari, amma fa wasu tsirari sun so su sa mana ƙasa a cikin gari. Za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A to masu kallo, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. A matsalan da muke faɗa cewa shine idan aka ce Najeriya bata samu ta ɗau wannan kambun na gold a Olympic ba, to fa dole in alaƙanta shi da matsalolin da ka samu tun daga ƙasar Amurka kafin ma su garzaya zuwa Brazil. Saboda shi wannan rashin biya a wajen 'yan ƙwallo yana ma, me zan ce, yana affecting performance ɗinsu.
Sosai.
Ka gane ai. Mutum zai samu ya fita ya bar iyali a gida da sauransu, amma kuma kai ka zo baka biya shi kuɗi ba. Ni abin da nake tunani cewa 'yan Najeriya, ko kuma in ce hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, ya kamata a yi duba ga su waye tsofaffin 'yan Najeriya da suka take leda. Ya kamata a ɗauko su su zo su ringa lura da abubuwan da yake faruwa a ƙwallon ƙafa ta Najeriya.
Wanda sun san wannan matsalar.
Ko ba haka ba ne?
Wannan gaskiya ne. Sauran ka duba sauran ƙasashen wajen, kaman za ka ga wanda suke a ɓangaren duba irin ko na bal ne ko na wani sport ne, za ka ga dama su ma suna field ɗin, suna hanyar su, sun taɓa taka leda a nan suke.
Sosai. Sun taɓa take ledan a nan suke kuma sun san me damuwansu.
Amma mu yanzu ka ɗauko wani maybe kawai ya je makaranta ya ɗan yi wani game a makaranta tun lokacinsa, kawai an zo an sa shi wai shine ko sport minister ko shine wani kaza ko shine wani kaza. To ba zai san yadda ake feeling ba, ba zai san me ake so ba a wannan lokacin.
Gaskiya ne.
Ka gani, in ka je yanzu ka duba wanda yanzu in ba ɗan yanzu ba, da duk sanda za a ce za a nemi wani coach, sai a ce sai an je ƙasar waje an je an nemi wani farin wannan ya zo ya yi coaching ɗin wani foreign coach. Me za a yi da foreign coach? Muna da player nan da su ma player ne sosai, su ma sun fita. Amma saboda ana rena su, yanzu an ɗauko mutum an ce ya je representing ƙasar nasa a Olympic daga America zuwa Brazil ɗin, ya bar gida, ya bar family ɗinsa a nan Nigeria. To ai so za a mai komai, za a duba a mai komai duk abin da yake so, saboda ana so shi ma ya natsu kawai, ya zama focus, ya zama kawai shi ma ya kawo musu abin da suke so.
Ya natsu ya yi abin sosai.
Amma tun farko ma shi ba ma bashi wannan abin da yake so ba. To kaga yana bal ɗin ma yana tunani, ko yana cikin gudu yana tunani, ko yana cikin boxing yana wani tunani. Duk abin da yake kaga zai ringa dan ko kafin ma ya je wannan field ɗin, kafin ya je wurin da za a yi wasan ko za a yi wannan anything, dole za ka ga ya ringa sai ya kawo wani tunani a wannan.
Gaskiya ne.
Amma in ka duba fa, yawanci wanda suke zuwa wannan Olympic ɗin tun farko ba abin da fa suke tunani illa dai su gold ɗin nan, saboda ƙasar nasu ya riga ya gama musu komai, a shirye suke kenan. To mu yawanci sai ka ga abin namu kaman ba a shirye muke ba.
To ai mutum ne ya bar gida babu komai, yana can kuma idan ya fito, idan ya riƙe waya ana mai ya duba wayan shi ya ga list ɗin abubuwa damuwa da sauransu da ya bari a gida, wannan ma ya isa ya sa shi ya abin nan.
Eh, da sauransu. To ya isa, saboda ka gan shi coach kawai duba shi zai yi ya gan kawai wannan mutum ya iya bal, ya iya boxing, amma fa bai san meye problem ɗinsa ba.
Matsalan shi ba.
Shi kuma bai taɓa ma gaya wa coach cewa fa ka ga ina da matsala kaza, ban fa biya kuɗin haya ba fa a gida.
Gaskiya ne.
A'a, akwai wani fa ina da wani bashi a gida, bai gaya wa coach haka ba. To kuma mutum da aka ga yayi representing ƙasarsa ya fita waje ya dawo, to kallon kuɗi za a dinga mai.
Kallon kuɗi za a dinga mai kawai.
Yana ma dawowa ma, tun lokacin da muke ma buga ɗan grassroots ma, ina gaya ma wannan, muna buga ɗan grass academy, a ɗan kira mu haka mu je mu buga ball.
Eh.
Har zuwa lokacin da ina buga Court of Appeal, nawa nake ɗauka albashi? Amma wani ma ya ji ka dawo a lokacin ina Kaduna, ya je ka dawo ma kawai zai zo gidanka.
Saboda ya zo karɓi rabon shi.
Saboda ya zo karɓi rabon shi, ko ya karɓi wani ya ce ka bashi wani boot ka kawo, ko ka bashi wani shirt haka ko meye ko wani jersey da haka naka. Eh, wannan ma kenan. Balantama wanda a ce ya je ya represent ƙasa ya dawo, kuma ya dawo ba ko sisi. Wa zai gaya wannan cewa ya dawo ba ko sisi kuma a yadda?
A yadda.
Kaga wannan, to wannan yana ni kagan ɓangaren na abubuwan da gwamnati ya kamata su yi, ni ba na cikin su, ba zan iya ce sun yi ko ba su yi ba. Ka gane wannan? Ko sun ba wasu ne sun danna kuɗin, a'a, ni ban san wannan ba. Ka gane wannan? Saboda wannan yana tsakanin su. Amma abu na ɗaya shine su player da ake fitar da su, su sport wannan ɗin da athletics ɗin da ake fitar da su, shin a shirye suke? Ba su da problem? A suna da problem, ba sani ba. Ba ma ɓangaren health ba, akwai wanda za ga yana da problem nasa, personal problem, wanda ka gan zai affecting, dole ya affecting.
Personal problem sosai. Wanda zai affecting performance ɗin shi. Gaskiya ne.
Ina gaya ma wannan. Shi ɗan bature kan ya zo wurin da za a yi wasa a shirye yake, ya riga ya manta komai, duk ya bar shi, ya tattara ya bar shi a gida more than wurin wata guda kafin ya zo wannan ranar ma tunanin wannan wasan yake.
Gaskiya ne. Sosai.
Amma kai kawai sai ranar da za a yi wasan, sai lokacin ma kawai kake tunanin wasan, shi ya bar komai can yana wani tunani daban.
Gaskiya ne.
Wannan zai yi affecting mana.
Gaskiya ne.
In ka duba wanda suke yanzu, ka gan a boxing In the history of boxing muna da medal wajen 23 medals muke da shi. Haka ne, muna da 23 medal a history na boxing ma kawai. Ka gani? Tun mun fara winning medal a history tun 1964. Ka gani? Muka fara winning medal a boxing ma kawai. To, amma wai aka zo yanzu ma ba mu da medal ko ɗaya. Shi wannan Efe ko ya sunan shi, shi gashi ma an bige shi, wani ɗan Afghanistan ya cire ya bige shi.
Ya buge shi.
Ka gane wannan? To wannan akwai wasu matsala ne, abubuwan wanda yake faruwa da mu, wanda shi yana cikin babban problem ɗin. Ka babar government ma. Saboda akwai crisis da yake faruwa a harkan sport, a harkan football. Ka gane? Yanzu ala misali, yanzu kamar nan Nigeria yanzu muna ganin kamar muna da big problem a harkan sport ko na ball.
Gaskiya ne.
Ka gane? Yana fa faruwa da Brazil ma. To shin kana nufin su gwamnatin Brazil ba su da kuɗi ne ko ba su da wani anything?
Sosai.
Wannan crisis ne daban wanda yake faru tsakanin, za ka gan kawai ya abin ya taso ne kawai, ba yadda za ka yi da shi.
Sosai. Gaskiya ne. To a yanzu tun da mun kawo waɗannan matsalolin da sauransu, a wasu shawarwari za ka ba wa gwamnatin Najeriya, tun da shi wannan gwamnati dai da muke cikinsa, a gwamnati ne da take da yunkurin canji da kuma wasu abubuwa dai a harkar Najeriya. A ta ƙwallon ƙafa, wasu irin canji kace so a wannan gwamnatin ta kawo ma Najeriya?
Kaga ƙwallon ƙafa, ni babban side da zan so gwamnati ta shiga shine, kagan wayanda suke ɓangaren nan daga sama, irin post suke riƙe position na NFF na da sauransu, a duba su da kyau.
Na NFF kenan. Gaskiya ne.
Wasu ga su nan sun daɗe suna nan gurin. Ka gani? A kawo wanda su suna cikin bal ɗin, a kawo su a ciki. An ce football ne fa, kawai ka sa wanda suke ball ɗin. They are ex footballer, sun bar football. Muna da su, ga su da su Segun Ode da su Jeje Okocha, Segun Odegbami da sauransu nan.
Su Jeje Okocha da
Sun san abin da ake encounter a cikin ball ɗin nan, sun san problem da ake facing.
Gaskiya ne.
To su za su iya su shigo su sani, sun san player kaza fa gaskiya wannan player yana da kyau. Su za su iya su zaɓi player mai kyau, za su iya ce wannan coach ɗin yana da kyau. Ba wai wasu ba ne su zuwa dinga yin abun based on contract, a ce wai a'a, gaskiya za ka ba mu percentage kaza, in baka bayar ba ba za mu karɓa ba, za mu yi signing ɗinka ba.
In baka bayar ba, ba za su kawo ba.
Ka gani?
Gaskiya ne. A to
In ka duba duk sanda aka ɗauko player ta Eaglet, muna ƙoƙari sosai a Eaglet.
Amma the more ya ɗan bar wannan stage ɗin, shikenan sai ka ga komai ya shashance.
The more ya bar wannan state ɗin shikenan. Saboda a Eaglet state yaro dama ba shi zai deciding ba.
Gaskiya ne. Duk abin da aka bashi kawai karɓa zai yi.
Abin da ya iya karɓa zai yi.
Gaskiya ne.
Wannan ball ɗin nasa da ya iya shine zai nuna shi a Eaglet level.
Gaskiya ne.
Amma da zarar sun girma, already dama sun girma, suna da manaja. Wannan manajan shi ma yana shiga ya fita ya ce ai gaskiya a sa yana da nashi kaza.
Sosai, shi ma yana da nashi kasan.
To ka gani?
To gaskiya ne. A Bashir Yusuf, a shi yanzu wannan hira da muka yi, fata na shine waɗanda suke da hannu da shuni a cikin wannan harka, Allah ya sa sun ji wannan kira da muka yi kuma za a gyara ƙwallon ƙafa ta Najeriya. To Bashir, wannan shiri namu ya zo ƙarshe. A yanzu za ka ma masu kallo sallama na ƙarshe insha Allah.
Masu kallo, ina muku gaisuwa once again. Sunana Bashir. Duk da mu mun bar harkan ƙwallon eh, tun da daɗewa.
Harkan ƙwallo tun da daɗewa. To ba matsala. To masu kallo dai kun ga Bashir Yusuf, kuma shi wannan ya bar ƙwallo kuma yanzu ya kama sana'a nashi. Kuma fa a duk wanda yake cikin harkan ball, idan ka bar ball ba wai zaka ce zaka je ka zauna a gida ba ne komai sai an maka. Akwai abubuwa da yawa da zaka iya yi da rayuwanka. A yanzu wannan shiri namu ya zo ƙarshe. Insha Allahu sai sati mai zuwa za mu haɗu da ku a cikin kuma za mu tattauna akan wani abu daban, kuma in Allah ya yarda za mu zaƙulo muku wanda zai ba ku abubuwan da kuke so a wannan shiri na Taka Leda. Sunana dai Abubakar Ahmad, sai mun haɗu sati mai zuwa. Bisalam.